Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa duk da kiraye-kirayen tsagaita wuta da ƙasashen duniya ke yi a gabashin Congo, 'yan tawayen M23 na ci gaba da dannawa yankin. Isra'ila ta ce sojojinta za su ci gaba da zama a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin bayan kammala farmakin da suke kaiwa a yankin. A Najeriya, al'ummomin garuruwa akalla 11 sun tsere daga yankin yammacin Tsafe na jihar Zamfara. To ko miye zafi?
Harin 'yan bindiga suna kai mana hari ba kyakkyaftawa, ala kullu halin suna zuwa su ɗauki 'yan uwanmu su kashe wasu, kuma su ɗauka su dai daji su aza mana kuɗin da ba mu da. Shi yasa mun ka wace mun ka bar garurukan, ba mu da abun biya.
Muna tafe da ƙarin bayani. Masana sun fara tsokaci kan ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS.
Abin da za a duba, zai kawo alheri ne? Ni a ganina ba alheri zai kawo musu ba. Zama tare ya fi a ce an wargaje.
المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan ga Zulaiha Abubakar da labaran duniya.
Dukkan abubuwan da
'Yan tawayen M23 na wato masu samun goyon bayan Rwanda na ci gaba da ƙoƙarin ƙwace ikon birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fi da rahoton da ya ce 'yan tawayen na kusantar kudanci zuwa birnin Bukavu. Sojojin Congo da 'yan sa kai da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sojojin haya daga ƙasashen ƙetare sun fice daga Goma a wannan makon. Sojojin haya daga Turai da yawan ya kai 200, wasu daga cikinsu ɗauke da fasfon Romania, sun miƙa wuya tare da komawa gida ta Rwanda.
They control the city, but there are pockets of resistance.
Vivian van der Perre, wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce suke iko da birnin amma ana samun turjiya a wasu wuraren. Na fahimci filin jirgin sama na hannun M23 a yanzu, amma ban samu damar zuwa wurin ba. A ranar da Isra'ila ke shirin yanke duk wata alaƙa da hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira, gwamnatin Isra'ila ta ƙara bayyana cewar taimakawa hukumar daidai yake da taimakawa 'yan ta'adda.
Then let me say this straight. UNRWA equals Hamas.
David Mencer, mai magana da yawun Isra'ila, ya ce bari in faɗi kai tsaye. Hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira daidai take da Hamas. Isra'ila ta bayyana cikakkiyar shaidar da za ta tabbatar da hakan. A baya gwamnatin Isra'ila ta yi iƙirarin cewa 12 daga cikin ma'aikatan hukumar suna da hannu a mummunan harin da aka kai kudancin Isra'ila a watan Oktoba. Da yake ƙarin bayani a wani taron manema labarai, Mr. Mensa ya yi iƙirarin cewa ƙungiyar ta ɗauki ɗaruruwan mambobin Hamas aiki. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin ƙasar za su zauna a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan bayan kammala farmakin da suke kaiwa. Israel Katz na wannan jawabi ne daga sansanin a rana ta takwas da suke aikin tsaro cikin rakiyar jirage masu saukar angulu da jirage marasa matuƙa da kuma tankokin yaƙi. Jami'an Falasɗin sun ce an kashe Falasɗinawa 17, an rushe gidaje da dama tare da tilastawa da dama barin gidajensu. Kafin farmakin da Isra'ila ta kai, sojojin hukumar Falasɗin suna fafatawa da mayaƙan Hamas tsawon makonni. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce Hamas ta tabbatar da cewa Arbel Yehud na cikin mutane takwas da za ta saki gobe Alhamis. Ta ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka yi tsammanin Hamas za ta saki Yehud. Rashin sakinta ya sanya Isra'ila ta dakatar da Falasɗinawa komawa arewacin Gaza. Sai dai bayan samun tabbacin tana raye cikin ƙoshin lafiya daga Hamas ɗin, ya sanya Isra'ila ta ba dubban dubatar wato dubun dubatar Falasɗinawa damar komawa gidajensu. Gwamman mutane ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon turmutsitsi a gagarumin bikin addinin Hindu a arewacin Indiya. Ganau sun ce lamarin ya faru sakamakon turmutsitsin da mabiya addini suka riƙa yi domin samun kutsawa don su wato wani wanka na ibada. An tattake waɗanda ke bacci tare da waɗanda suke zaune a bakin kogin.
Gwamnatin jihar Uttar Pradesh bata saki sunayen waɗanda ibtila'in ya ritsa da su ba. Jama'a da dama da suka hada da jagororin adawa sun bayyana shakku game da binciken yadda al'amarin ya faru. Yayin wani gangami a Delhi, Prime Minister Narendra Modi ya jajantawa waɗanda suka rasa makusantansu.
मैं महाकुंभ में जो दुखद हादसा हुआ है।
Narendra Modi ya ce wasu daga cikin masu ibada sun rasa rayukansu a hatsarin da ya afku a Mahakumbh. Da dama sun samu raunuka. Ina miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa tare da addu'ar Allah ya ba waɗanda suka jikata lafiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Zulaiha Abubakar. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Duk da kiraye-kirayen na ƙoƙarin su na ƙwace iko da birnin Goma. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mayaƙan M23 sun ƙwace ikon birnin daga sojojin Congo da ke samun goyon bayan ƙungiyar mayaƙan sa kai na ƙasar da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sojojin haya na ƙasar waje. Vivian Van de Perre babbar jami'a ce a shirin maido da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Congo, MONUSCO. Yayin da take magana daga birnin Goma, ta bayyana yadda take kallon halin da ake ciki a yanzu.
They control the city, they have roadblocks everywhere, but
Ta ce suna riƙe da ikon birnin, sun kakkafa shingaye a ko'ina, amma akwai sauran nuna turjiya kaɗan da kuma faɗan. Har yanzu akwai wasu da ke ta sintiri, don haka ba zan iya kiran hakan a matsayin karɓe ɗaukacin birnin ba, amma tabbas sun kafa kansu sosai a Goma. Abin da na fahimta, filin sauka jiragen sama yanzu haka na hannun mayaƙan M23, amma ban iya zuwa can ba, don haka ba zan iya tabbatar da hakan ni kaɗai ba. Amma daga irin dakarun da muke da su a filin sauka jiragen saman, da alamu M23 ne ke riƙe da wurin.
Seems to be controlling the airport.
Mutane akalla 500,000 ne suka tsere daga gidajensu a cikin wannan watan a sakamakon hare-haren 'yan tawayen a gabashin Congo, kana miliyan 7 ne suka rasa matsugunansu. Ms. Van der Peer ta ce yana da matuƙar muhimmanci a samu kai kayan agajin jin kai a yankin.
We need the airport to be reopened as soon as possible by whoever.
Ta ce muna buƙatar a sake buɗe filin saukar jiragen sama da gaggawa daga koma wane ne ke riƙe da ikon wurin don mu samu shigowar kayan agajin jin kai daga waje, saboda akwai tsananin buƙatar agajin jin kai a wannan yankin.
Into this region.
Ta kuma tabbatar da cewa hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta MONUSCO na tuntuɓar mayaƙan na M23 don tabbatar da kariyar fararen hula.
We are doing our utmost to play a role in the protection of civilians.
Ta ce muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin an kare fararen hula ko da kuwa wane ne ke riƙe da ikon yankin. Don haka ina tuntuɓar su a game da 'yancinmu na kai komo, kuma muna ƙoƙarin ƙulla dangantakar aiki a halin yanzu don amfanin jama'a.
To go out and to help the population where it can.
Duk da kiraye-kirayen ƙasashen waje na a gaggauta tsagaita wuta, 'yan tawayen waɗanda ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun ƙara ɗaura ɗamarar riƙe ikon birnin Goma na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
A gaishe da Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To koya masana ke kallon wannan rikici na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo? Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne kan sha'anin tsaro a nahiyar Afirka. Ya kuma taɓa kai ziyara a yankin na Goma. Ya yi wa kuma Zubairu Ahmad ƙarin bayani.
Ita wannan tattaunawa tattaunawa ce ta kafar intanet wanda shugaban Kenya William Ruto, wanda a yanzu shine shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta Gabas ɗin, ya kirawo domin tattaunawar sulhu tsakanin shugaban Congo ɗin da kuma shugaban Rwanda shi Paul Kagame. Shugaba William Ruto na Kenya ya kira wannan ne domin waɗannan shugabannin biyu su tattauna, amma shi shugaba Phillips na Congo ɗin sai ya ce shi ba zai halarci wannan tattaunawa ba, wanda nufinta ita ce a yi sulhu tsakanin su waɗannan ƙasashe a ga yiwuwar magance wannan yaƙi da ake yi tsakanin sojojin Congo ɗin da sojojin su M23 ɗin. Taron a yau aka so a yi ranar Laraba, amma shi shugaba Felix na Congo ɗin ya ce ba zai halatta ba, saboda haka ba a yi taron ba. Gabashin Congo a ƙarƙashin sojoji take duk da yake mulkin farar hula ake a Congo. Akwai ƙungiyoyi masu riƙe da makamai sama da 100 a ƙasar. Ai bayan su wannan M23, ƙungiyar da tafi kowace kashe mutane a ƙasar Congo ai ƙungiyar Allied Democratic Forces ce, wato ADF, wadda ita kuma take da alaƙa da ISIS, ka iya cewa kamar Boko Haram ɗinsu, wadda a tsawon shekaru 5 ɗin nan sun kashe mutane sama da 5,000.
Me ya sama ita ƙasar Rwanda ke goyon bayan ƙungiyar M23?
Abu na farko shine tana cewa tana ƙoƙarin kare tsaron 'yan Rwanda ne. Akwai wata ƙungiya da ake kira Democratic Forces for Liberation of Rwanda. Ƙungiyar 'yan tawaye ne waɗanda suke so su yaƙi gwamnatin Rwanda, wanda ita gwamnatin Rwanda take ganin cewa ƙasar Congo tana goyon bayan su waɗannan 'yan Democratic Forces for the Liberation of Rwanda ɗin. Waɗansu daga cikinsu suna da hannu a faɗar gwamnatin Rwanda a kisan ƙare dangi da aka yi a Rwanda ɗin a 1994.
Kamar menene muhimmancin shi birnin Goma ga demokuraɗiyyar Congo da ita ƙasar Rwanda kanta?
Birnin Goma yana da matuƙar muhimmanci ga demokradiyyar Congo da kuma wato yankin ma gaba ɗaya, saboda shine birni mafi girma a wannan yanki na gabashin Congo, kuma duk abin da zaka shigar ko na tallafin jin kai ko na kasuwanci, kowane irin abu, yawanci sai ya bi ta nan garin Goma. Kuma guri ne wanda akwai tarin arziki, gold, tin, wanda bincike-binciken Majalisar Ɗinkin Duniya suna ganin cewa wannan ne ma yasa dalilin da ita Rwanda take goyon bayan M23, dan tana so a ci gaba da safaran waɗannan ma'adanai ta haramtacciyar hanya, ita kuma tana samun riba a wannan, wanda in ta bari aka samu zaman lafiya a Congo, tana ganin iya ƙasar Congo ce za ta ribaci waɗannan ma'adanai.
Da yake ana zargin ƙasar ta Rwanda da goyon bayan su waɗannan 'yan tawaye na M23, har ma ana ganin sun ƙwace kusan galibin birnin, ciki har da filin jiragen sama. A ina ne ake ganin suke samun makaman da suke ba 'yan tawaye?
To ai ƙasar Rwanda tun da ƙasa ce mai zaman kanta, takan sayi makamai daga ƙasashe daban-daban, kuma ƙawa ce ta musamman ƙasashen yammacin duniya. Amurka misali da Turai. In ma ka kula, ai mafi girman tattalin arzikin Rwanda gaba ɗaya ya jingina ne a jikin taimako daga ƙasar Amurka da kuma wato ƙasashen Turawa. Wannan taimako da ƙasashen yamma suke bayarwa ya haɗa hadda makamai, domin ita ƙasar Rwanda tana da'awar cewa tana so ta kare ƙara faruwar kisan ƙare dangi da ya faru a ƙasarta a shekarun da suka gabata.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, mai bincike kan sha'anin tsaro a nahiyar Afirka. To idan muka je Najeriya kuwa, kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya kafa wani kwamiti da zai yi aikin sasanta ɓangarorin jam'iyyar da ke jayayya da juna kan rikicin shugabanci. A taron da ya gudanar yau Laraba a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja, kwamitin amintattun ya ce an kafa kwamitin ne da nufin ɗinke barakar da jam'iyyar ke fama da ita da kuma haɗa kan dukkan 'ya'yanta. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Da yake karanto matsayar da taron ya cimmawa, shugaban kwamitin amintattu na babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya, Sanata Adolphus Wabara, ya fara ne da bayyana takaicin mambobin kwamitin akan yadda aka daɗe ana jayayya tsakanin wasu 'ya'yan jam'iyyar ba tare da an cimma maslaha ba. Ya jaddada kiran kwamitin amintattun ga dukkan shugabannin jam'iyyar da ɗaiɗaikun 'ya'yan jam'iyyar da ma dukkan waɗanda ke ganin ba a kyauta masu ba a wani mataki na gudanarwa da su manta da bambancin da ke tsakaninsu domin samun haɗin kai da ci gaban PDP.
In the effort to resolve the current crisis over the position of the National Secretary of the party,
A ƙoƙarinsa na warware rikicin da ake fama da shi yanzu kan mukamin sakataren jam'iyya na ƙasa, kwamitin amintattu ya kafa kwamitin sasanci ƙarƙashin jagorancin Barista Tanimu Turaki domin sauraron ƙorafin kowane ɓangare da nazari kan abubuwan da suka faru da bayar da rahoto ga kwamitin domin ɗaukar mataki na gaba. Muƙaddashin shugaban jam'iyya ya baiwa kwamitin amintattu tabbacin gudanar da taron shugabannin jam'iyyar da aka tsara yi cikin watan Fabrairu domin samun maslaha akan dukkan matsalolinmu da kuma jaddada muradinmu na tabbatar da haɗin kai da inganta tsarin da ya haɗa mu a matsayin 'ya'yan wannan jam'iyya mai daraja, wato PDP.
As members of this great party, PDP.
A game da tafiyar da harkokin mulki a Najeriya kuwa, Sanata Wabara ya ce kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ya damu matuƙa da salon mulkin jam'iyyar APC, musamman ma bullo da tsare-tsaren da ya ce suna ƙara jefa jama'a cikin wahala.
The Board of Trustees demands that the APC administration immediately
Kwamitin amintattun ya buƙaci gwamnatin APC ta gaggauta janye dukkan tsare-tsarenta masu hannun riga da muradun jama'a, ta kuma ɗauki matakin farfado da tattalin arziki wajen samar da ayyukan yi da kuma farfado da tattalin arzikin da ke tangal-tangal.
And revamp the ailing economy.
Kwamitin amintattun ya kuma musanta rahotannin barkewar rikici a hedkwatar jam'iyyar PDP kafin fara taron, duk da cewa hotuna da kuma bidiyon da aka yada sun nuna yadda wasu 'ya'yan jam'iyyar suka tayar da yamutsi, lamarin da ya sa aka jibge jami'an tsaro a hedkwatar jam'iyyar ta ƙasa. Ana dai jayayya ne akan mukamin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa tsakanin Samuel Anyanwu da Ude Okoye, Lamarin da ya kai ga ɓangarorin biyu sun ɗauki matakin shari'a, kuma kowannensu ya jajirce cewa shi ke da gaskiya. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To masana sun fara tsokaci kan ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta yammacin Afirka ta fitar yau ne ta tabbatar da ficewar ƙasashen a hukumance. Sai dai ta ce za ta ci gaba da amincewa da takardun tafiye-tafiye da katin shaida mai ɗauke da Tambarin ƙungiyar ECOWAS da ke hannun 'yan ƙasashen. To koya masanan ke kallon wannan lamari? Ga ƙarin bayani tare da ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya, wanda ya yi mani.
Wa'annan ƙasashen sun dage cewa dole sai sun fice daga wannan ƙungiyar, kuma yau ya tabbata sun fice. Amma abin da za a duba, zai kawo alheri ne ga su wa'annan ƙasashen, zai kawo alheri ga su ƙasashen ECOWAS? Ni a gani na ba alheri.